Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duk Inda Ta Faɗi. Na 'yar uwa marubuciya Asma Baffa wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idrisa ya siyar da gidansa, tuni sun bar ƙauye suna cikin garin Kano a unguwar Rimin Kebe. Mami kuwa tunanin 'yarta Hafsat take yi kullum. Dole ta je ƙauye ta ga lafiyar 'yarta sannan ta nuna mata gidanta. Ko ba komai 'yarta ce kuma tana son ta. Haka Mami ta zauna tare da sa ranar zuwa ƙauyen su Hafsat ta yo bikon 'yarta. Tunda Idrisa ya koma birni sai talaucinsa ya ƙaru. Ga shaye-shayensa da sata su ma sun ƙara yawa. Talauci ya kai ƙarshe, babu mai tallafa musu. Kuma sun siyar da gidansu na ƙauye bare su koma gidan. Hafsatu yawo ya ƙaru, kullum a gantali take. Yaranta sai bara abinci suke yi kullum. Idrisa kuɗin biyan haya ma babu, ya gagare shi. Ga mai gidan ya dame su da wulaƙanci iri-iri. Wata rana ya sha ƙwaya ta yi mishi karo yake faɗa wani ɗan sanda abokin shaye-shayensa cewar 'yarsa fa mai kuɗi take aure. Ɗan sandan ne ya zabura ya ce, to ga shawara abokina. Ka bani lambarsa mu saka a waya sai a yi mana tracing ɗin inda yake da zama, sai mu je da 'yan sanda mota guda mu kamo shege. Mu ce yana cin zarafin 'yarka tare da barinta da yunwa. Kaga sai mu ta zararsa kuɗi sosai mu kashe matsalolinmu sannan mu sake shi. Dole ya biya tara mai yawa. Idrisa ya yi dariya yana murna ya ce, ka kawo shawara, ga lambarsa maza ka kwafa. Har ofis ɗin da ake tracking ɗin namba suka je aka kira Sardauna lokacin. A lokacin kuma Sardauna yana gidan su Naufal suna shirye-shiryen bikinsu. Ya ɗaga wayar yana hello hello, aka yi shiru, can kawai sai aka kashe kiran. Daga nan suka gano location ɗin inda yake, tunaninsu gidan su Naufal nan ne gidan Sardauna. Mota suka ɗauka su uku, 'yan sanda biyu abokanan Idrisa da kuma shi kanshi Idrisa ɗin. Sun gama tsara irin cin mutuncin da za su yi su kama Sardauna domin su cinye mishi kuɗi. Tunanin shi mai kuɗi ne sosai. Su tunaninsu mai kuɗi ne sosai. Nan suka ja mota har zuwa Kaduna cikin haɗaɗɗen GRA ɗinsu. Suka tsaya a gefen gidan su Naufal gaban katafaren gidan wanda ke zagaye da sojoji ta ko'ina. Tunda suka tsaya a ƙofar gidan suna duba location da address ɗin ya tabbatar musu wannan ne gidan Sardauna. Sojoji ne suka yo kansu suna muzurai. Abin da ba su sani ba, ko mota ba a bari ta yi fakin a saitin gidan su Naufal. Gefen titinsu ko tsayawa ba a yi, kana yin fakin ko fasinja za ka sauke to sai sun fasa maka tayar mota da bindiga. Harbi suka ji a jikin motar ta ko'ina, mutane suna ta yi musu alama ba a tsayawa a jikin wannan gidan. Ku yi sauri ku bar wajen. A gigice suka figi motarsu, harbi na tashi, Allah ya taimake su tayar tasu bata fashe ba. Ba su tsaya a ko'ina ba, jiki na rawa suka kamo hanyar Kano direct suka taho gida. Suna da na sanin zuwa. Idris ya ce ba zan ƙara zuwa ba, ko Ramlat ce ta ce na zo ba zan zo ba. Kai ma ai kun yi ganganci a ce ka aurar da ‘yarka saboda rashin kula da sanin darajar ‘yarka babu wanda ya san gidan da take aure. Wannan wane irin sakaci ne da ƙin Allah. Kamar ba ku kuka haifi yaran ba? Haba Idrisa, ka kula da yaranka, Allah zai kama ka fa. Ni wallahi duk iskanci na ina kula da iyalina. Cewar ɗaya daga cikin ɗan sandan sa suka ɗauko shi za su yi tafiyar tare. Abokin Idrisa ya ce kai rabu da su, a gindin iyali za a ƙare ka nemo su sannan komai ba za ka yi wa kanka ba sai su. Ai kuwa shi yasa kullum cikin talauci za ku ƙare, ba za ku ci gaba ba wallahi matuƙar za ku cuci amanar da Allah ya ba ku. Shi yasa kuke ta shan wahalar rayuwa, musamman kai Idrisa da matarka, ku canja hali. Yanzu ‘yarka ta sami gidan mutunci ta yi aure, ta auri ɗan uwanta, ka zo kana so ka kashe mata aure saboda son abin duniya. Gashi Allah bai baka sa'a ba, mun ci sa'a da tuni yanzu sai gawar mu ko a fasa mana ƙafafu, kaga ai ko ba komai ma dawo guragu ko? Banza Idrisa suka yi masa da shi da sauran abokansu. Yana ta yi musu faɗa amma suka yi banza da shi.
Daga ƙarshe ya ce wallahi ka cutar da su, in dai na sani sai na miƙa ku hukuma. Tunda ba ku da imani. Ai ni tun farko ban gane manufarku ba, na ɗauka da gaske ne abin naku. Haka ɗan sandan nan ya goge su tas har suka je Kano wajejen sallar isha'i ba su kula shi ba. Washe gari misalin ƙarfe 4 Mami ta ce Muhammadu ina so zan je ƙauyen su Hafsatu na ga lafiyarta da jikokina. Hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yar. Sardauna ya ce Mami Ramlat ta yi waya da su an ce za su sayar da gidansu su komo cikin Kano. Maybe sun koma amma bari na yi miki booking ɗin jirgi. Ki je ki gani idan ba su tafi ba. Ko kuma a kira dangin kawun Ramlat ɗin a tambaye su ko cikin Kano ɗin ina suka koma. Sai ku je da Ramlat ku dawo ta ga 'yan uwan nata su gaisa da iyayen nata ko? Mami ta ce daɗi na da kai hankali da sanin ya kamata Sardaunan Mami. Wata rana kuma idan rigimar ka ta motsa ba dama. Ramlat fitowarta kenan ta ji abin da suke faɗa sai ta ce ni fa ba zan je ba. Mami idan kin je ki gaishe su kawai. Harara Muhammad ya watsa mata ya ce saboda me ba za ki je ba? Domin ita bata ma damu da iyayen nata ba, tunda ba sa jin daɗin iyayen dama tun farko. Tunda ta zo take jin daɗin ta ba ta marmarin ta koma ta ga ɓacin rai. Mami kuwa ta gane komai sai ta ce dama ni ba zan tafi da ke ba. Daga yin aure za ki fara yawace-yawace? Cikin shagwaɓa Sardauna ya ce Mami saura fa sati 2 mu yi fatin. Idan ta je yanzu sai ta fi shekara ba ta fita waje ba. Gwara ta je yanzu. Mami ta ce sannu ubana, to ba za ta je ba. Ramlat ba shi namba ɗin su Abu mu ji inda suka koma. Kira ɗaya Abu ta ɗauka suka gaisa da Mami cikin mutunci. Mami ta ce Hafsatu sun bar ƙauye ne? Abu ta ce ƙyale sakarkarin nan suna can cikin Kano Rimin Kebe. Bari na sa wannan yaron ya turo muku da adres ɗin saboda sun je gidan ran nan. Mami ta ce to muna jira. Bayan sun yi sallama da mintuna sai ga adres ya faɗo wayar. Mami ta ce alhamdulillah je ka yi min booking ɗin jirgi ko a motar haya ma ni zan iya tafiya. Haba Mami ai in dai ban kai ki a motata ba to kuwa sai dai ki bi jirgi don ba zan iya barin ki a motar haya ba. Wani abin ya samar min ki a hanya. Allah dai ya yi maka albarka Muhammadu. Amin ya faɗa. Ramlatu ce ta ce ai yaron naki ɗan aljanna ne. Dan kawai ta tsokani Sardauna ta faɗa haka. Mami murmushi ta yi Ramlat ba ki da kunya. Idan ya zane ki ba ruwana. Muhammad bai ce mata komai ba sai da ta miƙe za ta je kicin saboda babu mai aiki ba ta nan ta tafi ganin gida. Ƙafa ya sa ba tare da ta sani ba ko Mami ma ba ta ga sanda ya sa ƙafar ba. Sai ganin Ramlat aka yi a ƙasa rashe-rashe. Cike da shagwaɓa ta ce Mami kin gani ko? Ai dama na san kin fi son sa shi yasa ba za ki mishi faɗa ba. Gwalo ya mata kansa na bisa cinyar Mami. Zama ta yi a ɗaya ɓangaren Mami tare da kai hannu saman gashin Sardauna. Tana sosa masa ta ce Mami ki sa ya aske jan gashin nan da ya ƙona. Wai kamar yaya Muhammad ɗinki da gemun rashin kunya har da saje. Shi a dole ya girma. Kafin ka ce meye wannan idon Sardauna har ya fara ja saboda bala'i da ke cinsa an ce mishi yaro. Kallon Mami ya da niyyar faɗar magana amma sai ya fasa saboda nauyin da maganar ta yi a gaban Mami. Mami kuwa miƙewa ta yi da shigewa bedroom domin ta ɗan yi bacci. Tana tashi Ramlat ta miƙe za ta gudu saboda ta ga take-taken Sardauna. Kafin ta yi taku ɗaya ya damƙo ta cak ya ɗauke ta kamar ya ɗauki kaza. Ita kanta Ramlat ta yi mamaki a ranta ta ce ashe maza ƙarfi ne da su haka? Muhammad har ya iya ɗauka na kamar ya ɗauki tsinke. Jikin bango ya makure ta da ƙyar take shaƙar numfashi. Cike da zallar masifa ya furta wallahi kin ji na rantse duk ranar da na gama abin da nake yi sai na tattaka ki sai na miki daga-daga. Ita Ramlat ta ɗauka dukanta yake nufi zai yi ko ya farfasa mata jiki. Bata gane maganarsa ba. Ko kina musu? Ramlat da ta matsu sosai da ƙyar ta ce uhum to gashi nan dai amma ba za ka iya ba ni an faɗa maka ba ni da ƙarfi ne ni ma. Tunani Sardauna ya shiga yi kawai sai ya sake ta ya ce shikenan za mu gani ai. Murmushi Ramlat ta yi har sai da wushiryarta mai matuƙar kyau ta bayyana tare da cewa lallai kana da ƙarfi ya Sardauna. Dan Allah to ɗan goya ni kaji. Harara ya watsa mata tare da zama gefen gado yana latsa system ɗinsa. Haurawa ta yi saman gadon ta koma ta bayan Sardauna tare da saƙalo hannayenta ta wuyansa guda biyu tana raɗa masa a kunne. Please ya Sardaunan Mami goya ni don Allah.
Wani rawa jikinsa ya fara yi, idonsa ya koma ja. Ya ji wani iri a jikinsa. Ji ya jikinsa ma ya mutu gaba ɗaya. Ta ce, "Ya Muhammad, tashi don Allah ka sa min kiɗan nan na fara koyon rawa. Matsi na fara koya harkar casun nan." Duk da halin da Sardauna ke ciki sai da ya saki murmushi. Sardauna ne ya ce, "To in dai kina son a kunna miki kiɗa ki rawa, to sai dai mu je ki ƙara yin wanka. Kin san ni na ce miki ba na son harkar ƙazanta. Tun ɗazu da kika wanka fa baki ƙara yi ba." Ta ce, "To shikenan, to mu je ka raka ni toilet sai in yi." Nan ya ɗauke dan ya riƙe hannunta suka tafi har toilet ɗinta. Ya shiga ya haɗa mata ruwa da sauran sabulun da yake so ta yi wanka da su. Ya ce, "Oya to shiga ki fara." Ta ce, "Gaskiya sai ka fita." Ya ce, "Ni fa ba na son wannan gidadancin. Ki yi wankan ki ma meye dan na ganki?" Ta ce, "To rufe idonka." Ya ce, "Ba zan rufe ba, idona ko naki." Nan dai tana ta roƙon shi da Allah har ya fita. Bayan ta fito daga wankan ne ya ce, "To ba ni kayan cikinki ina soya ni zan riƙa wanke miki. Dan ba na son ƙazanta, kaya ne masu daraja, dole ni zan riƙa wanke miki." Tana murna ta ce, "Na gode ko kaga na huta da wanke su. Na huta da wanke kayana." Ya ce, "Ke ni fa banda kayanki na ce. Kawai kayan ciki na ce zan riƙa wanke miki." Dariya Ramlat ta ƙyalƙyale da ita tare da ƙaro bolin ɗin kiɗan da ke tashi kaɗan-kaɗan a sifika da ke ɗakin. Tana cewa, "An gama Sardauna ɗan gayu. Ai ni hutawa ta ce." Ya ce, "Nan ma ke ba wayis ba ce? Ai da ke wayis ce da abun ma ai ya fi haka." Ramlat ta ce, "Ai na fara nisa da wayewa." "Ok to zo mu je na goya ki." Ya duƙa ƙasa da sauri ta ɗare bayansa tare da cewa, "Kai ni wurin maminka." "A'a, ban da fita. Kawai a cikin ɗakin nan zan goya ki." "To kai ni wajen toilet." Ya je cikin ƙofar toilet ɗin, ta ce jikin TV. Nan ma ya kai ta. Ta ce, "To mu koma wajen gado." Sai tsalle take yi tana murna an goya ta. Ta ce, "To a yi min goyon gaba kuma ta baya zan dawo gaba." Wani daɗi ne ya mamaye Sardauna, ta bayan ya ɗage hannunsa a hankali ta dawo gaba tare da maƙalƙale kanta cikin wuyansa. Nan ma haka ya dinga zaga room ɗin da ita. Jikinsa ya gama macewa, wani iri yake ji sosai. Kasa tafiya ya zube saman gadon da ita. Shi dai Sardauna gani yake idan yana taɓa Ramlat to ya yi rashin kunya. Ɗan yaronsa da shi a ce ya san mace, wannan ai ba daidai ba ne. Gwara dai ya bari sai ya kai shekara 25 ko 27. Shi ya sa yake haƙura ba ruwansa, shi kunya ma yake ji. Domin ko wedding party ma baya son ma ya yi don kar a gan shi yaro, amma abokansa suka ce sai an yi. Wata rana ma shi kunyar Ramlat ɗin yake ji. Shi ya sa yanzu ya yanke hukuncin koma sa manyan kaya su shadda saboda su ƙara mishi tsayi da ƙiba ko zai fi kwarjini a idon mutane. Cikinsa ya kife yana mai da numfashi. Ramlat ganin bayan Sardauna a sadaka kawai kamar ta samu katifa ta kwanta saman bayan nasa. Shiru kake ji Sardauna bai kula ta ba kamar ta samu gado. Ramlatu tuni bacci ya ɗauke ta bai ma sani ba. Shi kuwa addu'a ya fara, Allah ya sa shekarunsa su ƙaru da wuri, ya yi sauri ya girma kawai. Shi ma shirin da ya yi bai ma san lokacin da bacci ya tafi da shi ba. Sati ɗaya tsakani Sardauna ya karɓo ɗinkunan Ramlat duka, sai murna take yi. Tun daga ranar kuma Ramlat bata ƙara kwana ɗakin Muhammad ba. Iyakaci su haɗu a falo ko mami ta ce ta je, dare na yi za ta gudo ɗakinta. Tunani Sardauna ya ce an fasa wedding party sai ya ƙara shekaru, sai ya kai shekara 27 sannan za a yi bikinsa tare da gina sabon gida. Ramlat ba ta da wata matsala domin har WAEC da NECO ya biya mata ta zana. Mami har gidan su Hafsatu ta je na Kano amma babu kowa a gidan. Idrisa an tafi shaye-shaye, yaran suna maƙota yawon kwaɗayi da bara. Hafsatu ta bankaɗa yawonta da ta saba. Haka mami ta dawo ba labari sai na ɓacin rai. Wasa-wasa sai ga Ramlat ta shafe wata 5 da zuwa gidan su mami. Zaman suke yi lafiya. Sardauna ya zama busy da neman kuɗi, baya zama, kullum sai dare yake dawowa. Yana zuwa ya ci abinci sai bacci, da sassafe kuma ya fita. Ramlat sai ta yi sati bata gan shi ba. Tunanin Sardauna fa ya daina kula Ramlat. Shi sai ya kai shekara 27 sannan zai karɓi aurensa. Shi ya sa ma ya zama busy, wai kar ma ta gan shi ta raina shi. Yanzu saboda kar ma ya lalace ya daina shiga harkar Ramlat kwata-kwata.
Gaisuwa kawai ke haɗa su. Ko hira ba sa yi, idan ma ta kawo zancen ba zai taɓa saurara ba. Cewarsa zai iya biye mata ta rinjaye shi ya lalace haka kawai akan ya yi aure. Shi bai shirya sanin mace ba. A haka a haka a ɗan wannan guje-gujen da suke yi har suka yi shekara ɗaya. Sardauna yanzu shekararsa 21, Ramlat tana 19. Ta ɗan ƙara hankali kaɗan, amma da akwai dai rashin wayo har yau. Sardauna kuwa sai abin da ya ƙaru ma a harkar wanka da tsirfa tare da shiriritarsa ta ƙuruciya. Yanzu kusan koyaushe Ramlat ce ke dafa musu abincin gidan. Sardauna takanas ya je wajen Dad ɗin Naufal ya nemo wa Ramlat makaranta. ABU Zaria ta samu, sociology za ta karanta. Saboda Sardauna yaro ne yanzu, ba shi da hanyar samo university a ƙasar nan. Sam ba ta yi murna da samun wani digiri ba. Ta fi son ta yi NCE ko diploma a School of Health Technology ko irin su Nursing College. Amma Sardauna ya ce shi sai digiri dole za ta yi. Kuma abin haushi har Zaria za ta zauna a hostel kuma. Sai roƙonsa take yi wai ita diploma take so ba digiri ba. Idan da hali ma certificate kaɗai take so, kar ya kai ta ta yi diploma. Kun ji rashin wayo irin na Ramlat. Ramlat har da kuka an sa ta a makaranta ta kwana. Tunanin Ramlat za ta koma ciyar da kanta babu mai kula da ita. Yanzu ta saba, hankalinta kwance, su Mami ke mata komai na rayuwa. Yanzu za ta tafi ta zauna a hostel kuma har shekara 4. Lalle ramewa za ta yi ta lalace. Haka Sardauna ya dawo gidan ya hango ta ta tasa Mami gaba tana kuka. Ita sai dai a kai ta ta yi diploma ko certificate domin digiri ya yi mata yawa, tana yarinyarta a ce har tana da digiri guda. Yaushe ma za ta iya wannan karatun mai yawa haka? Mami dariya kawai take yi da shirmen Ramlat. Dariya Sardauna ya fara sosai tare da cewa, ban taɓa sanin rashin wayonki ya kai haka ba sai yau. Wasu fa nema suke yi idon su rufe, amma ke kin samu ba kya so. To ko pre-nursery ban yi ba. Kuma primary 2 aka sa ni. Jumping Dad ɗin su Naufal ya yi mana sosai tun daga firamare har sakandare. Jumping aka yi mana. Muna shiga SS1 ya ce mu zana WAEC. Yanzu karatu ba a jira, sauri ake yi. Muna 'yan yara muka gama sakandare muka tafi digiri domin course mafi sauƙi wanda ake digiri shekara 3 ya ce za mu yi. Shi ne kuma muka haɗa har da masters shekara 1 kenan. Har yanzu wasu a friends ɗinmu ba su ma fara digiri ba. Wasu kuma a level 1, wasu level 2, kuma duk da haka su ma an musu jumping. Fuska cike da hawaye Ramlat ta ɗago kai tare da cewa, ni ina ruwana da naku, kowa kansa ya sani, kuma ni Allah ina ma ban ci JAMB ɗin ba. Allah ya sa ko na shiga na faɗi a kore ni daga makarantar. Sakin baki Muhammad yana kallon ikon Allah. Ta ci gaba da yi wa kanta mugun fata. In Allah ya yarda ba zan taɓa cin jarabawa ba, dole sai dai na yi NCE ko diploma. Kuma ko na je wasa na zan ta yi, na ta haukata ina gwalangwaje na a littafin. Ko exam muka zo ba zan rubuta ko A a jiki ba. A haka za a gaji a koro ni gida. Sardauna ya ƙyalƙyale da dariya na kallon haukan Ramlat. Ba dariya kake ba, za ka yi kuka ne insha Allah. Sai na koma daƙiƙiyar ajinmu za ka gani. Kai ɗin me ka sani, mutumin da aka dinga yi masa tsallaken aji? Ai baka san komai ba. Ka je ka yi abu shaf shaf ka dawo, mene amfaninsa? Shi ne ni ka tura ni na yi mai yawa don ka cuce ni saboda mugunta? Ta Allah ba taka ba, kuma sai Allah ya saka min. Kawai don kana so ka ga bayana, Ubangiji ba zai baka sa'a ba. Saboda ka tsane ni sai ka haɗa min mugunta don na bar muku gidanku. Allah sai ya bi min haƙƙina. Sardauna ya ce, to fa, abin kirki ya zama na tsiya. Ramlat, wato ke kin fi ganewa su Dr. Jibrila ko? Murmushi ta domin ita ta ba wa Mami da Sardauna labarin Jibrila da sauran samarinta na ƙauye. Makaranta dai dole ki tafi next week. Ki zama ready. Hawaye ne ya ƙara zubo mata. Ta ce, ba sai ka kashe ni ba ka huta kawai. Allah ya sa a kore ni ko shekara ba zan yi ba. Bige mata baki Mami ta tare da rufe ta da faɗa, sakarya banza. Ramlat, yaushe ne za ki yi wayo wai? Tunda na san ki haka kike, ba kya canjawa. Kika sake za ki cuci kanki. Ki je Allah ya amsa addu'ar ki, ki yi wa mutane asarar kuɗi. Ramlat ta ce, Allah amin, ni dama iya sakandare nake so na yi a duniya. Ba na son na ci gaba.
Ai kuwa ƙarya kike, tunda an riga an yi komai sai kin tafi. Sardauna gobe ku fara siyayyar kayan tafiyarta. Washe gari Sardauna ba shi da kuɗi, duk ya ƙarar da abin da yake hannunsa. Saboda Sardauna shi in dai da kuɗi a hannunsa bai iya abu kaɗan ba. Komai da yawa yake yin sa. In dai yana da kuɗi to sai ya ga bayansu. Ga tafiyar Ramlat, ya ma rasa da me zai siya mata abubuwan tafiyar tata. Ga shi sam bai iya cin bashi ba kuma babu kuɗi a ƙasa ko a mall ɗinsa sai wanda za a siyi kaya da su. Sai da ya cinye kwana 4 yana tunanin inda zai samu kuɗin. Ya san mami ma ba ta da shi saboda shi ke mata komai, kuma kayan abinci ma sun kusa ƙarewa na gidan. Akwai wata taxi da ya siya ya bayar da haya, ana kawo mishi balance duk sati. Mutumin da ya ba mota a ƙarƙashinsa yake, idan ya karɓi motar ya siyar ya toshe mishi hanyar cin abinci, kuma yana da iyali, dattijo ne na kirki. Dole ya haƙura ya fasa siyar da ita saboda mutumin idan ya taɓa kuɗin shopping mall ɗinsa jarinsa zai karye. Naufal ya kira a waya ya ce yana buƙatar 150,000 kafin wani lokaci. Naufal dandanan ya karɓo wajen abbansu ya ba Sardauna, saboda shi ma Naufal kuɗin iyaye ne, ba shi da na kansa a yanzu saboda bai tara ba. Sardauna komai ya siyo wa Ramlat, ya gama mata komai na school registration da sauransu duk ya yi. Abubuwan da za ta tafi ne dama babu, har abincin gida ya ƙaro amma ba da wani yawa ba saboda ba kuɗi. Abin haushi yana kawo Ramlat bata san ta yanda ya samo kuɗin ba, kawai ta fatalar da kayan akan ba ta son digiri. Mami ma ta ji haushin abin da ta yi sai da ta yi mata faɗa sosai. Sannan ta ce wa Sardauna idan ba ta so a ƙyale ta kawai ta zauna haka. Yarinya sumi-sumi kamar doluwa amma sai iya shege. Sardauna kuma ya ce shi wallahi matarsa sai mai digiri, dole sai ta yo, ko tana so ko ba ta so. Shi dole ta waye ta goge ta koyi ɗaukan wanka, sannan ta ƙaro wayo da hankali. Idan tana shiga mutane za ta fi sanin rayuwa. Ramlat ta ce rayuwa ni wacce rayuwa ce ban sani ba, kuma na goge tuni. Ko kai kaɗai ai ka isa ka wayar da ni. Takaici dai ya cika wa Sardauna amma ya ce dole fa sai ta je. Mami ta sa ta a gaba dole ta haƙura za ta je amma ba za ta yi ƙoƙari ba. Kuma idan aka kore ta wallahi babu ruwanta. Duk da haka kullum tana ganin Sardauna za ta fara kuka ita a fasa wahala za ta sha ba za ta iya ba. Ko kula ta baya yi. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.